Lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullah. To, ci gaba da karatun wannan littafi ko daura wannan littafi, Jihadu Shaikhi Usman ibn Fodiyo rahimahullah, karo na biyu kenan ko zama na biyu. To, muna nan cikin muƙaddimar shi mai bahasi na bayanin abin da littafin ya kunsa. Za mu tashi wa ya hadifu hazal bahasu. To, wannan bahasin hadafinsa da yake son ya kai zuwa gare shi, to ya kasance ila ta haƙiƙi, zuwa tabbatar da jumlatin minal maqasidi, taron wasu jimloli na manufofi. Min ahammiha, daga cikinsu, ibrazul haƙiƙati tarihiyya, za a fito da bayanin haƙiƙanin tarihi li jihadi Sheikhi Usman ibn Fodi, warraddu ala shubahil musarati haulahu, za a yi raddin kuma wasu shubuhohi da ake motsarwa a gefensa, waddifa'u an ad-da'wati al-islahiyya, kuma za a yi kariya akan da'awar da yayi rahimahullahu ta'ala ta gyara al-islamiyya ta musulunci, min at-tahrifi, daga juyar da ita da wasu ke yi, wata tashwihi, da bata abu. At-tashwih shine abu na cikin tsaftarsa sai ka ɗauko datti sai ka manna masa. Wa rabtul qari'i, kuma za a yi ƙoƙari a ƙulla alaƙan mai karatu bi manhajin, da wani manhaji ilmiyin na ilimi, cewa duk sanda zai yi karatu to ya bi wannan manhajin munsifin na adalci, fi dirasati tarihi, wajen karatun tarihi al-islami na musulunci. Yambani hadhal bahasu, wannan bahasin yana ginuwa ala muqaddimatin, akan muqaddima, wa arba'ati fusulin, da fusul guda huɗu, wa 16 mabahasan, da kuma bahasi 16, summa khatimatin, sannan khatima, fal masadiri, summa khatimatin fal masadir wal maraji'i. Sana abin da zai biyo wa baya za a ambaci kaɗan daga cikin masadir da kuma maraji, saboda mai saurare sai ya koma zuwa gare su don ya ƙara faɗaɗa bincike akan wannan matsala ɗin. Alfaslul awwal, fasli na farko, al'itaru tarihiyyu li hayati Shaikhi Usman ibn Fodiye wa bi'atihi. In an ce al'itar shine wani zagaye, wani cycle na tarihi da za a ambata, saboda duk tarihi yana da farko yana da ƙarshe. To wannan shi ake kira da al'itar, wanda ya ƙunshi rayuwar a Sheku Usmanu ibn Fodiyo rahimahullahu ta'ala wa bi'atihi, da kuma bi'arsa. Almabahasul awwal, mabahasi na farko ƙarƙashin alfaslul awwal, tarjamatun mukhtasaratun an hayati Sheikh Usman ibn Fodiyo rahimahullah. Za a yi takaitacciyar tarjama. Na farko, ka san ma waye shi. To huwa Abu Muhammadin, ane masa kunya da Abu Muhammadin, shine kunya a Sheikh Usmanu rahimahullahu ta'ala. Sunansa na yanka Usmanu ibn Muhammadi Fodi, ɗan Muhammadu Fodi. Saboda haka sunansa Usman, sunan mahaifinsa Muhammad. To ya fi shahara da Muhammadu Fodi, haka su Fulani suke kiran shi da shi, mahaifin nasu kenan rahimahullahu a ta'ala. Saboda haka lafazin Fodiye ɗin Fulatanci ne, an gane? Kuma yadda ake faɗarsa kamar yadda su masu sunan suka ambata, wanda a Sheku Abdullahi rahimahullahu ta'ala ya rubuta littafi mai suna Ida'un Nasuhi. To a ciki sai ce lafazin Fodiye laƙabi ne na mahaifinmu, ma'anarsa shine alfaƙihu a gun Fulani. So da malamin fiƙihu ne kuma malamin ƙur'ani ne rahimahullahu ta'ala. Sai ce to Fodiye ɗin na ana faɗarsa a wato bifa'in.
An gane? Madmumatin, amma dammata ishmamin. Za ka faɗi fa'un sannan ka yi mata damma, damma ɗin kuma ka yi mata ishmami. Mun san ishmami ko? Eh, yauwa, ba damma khalisa ba. Yauwa. To shi ne sai ka yi wannan. Wa ba'adal wawi, sai ce dalun muhmalatun madmumatun aidan. Bayan wawun sakina, to sannan kuma akwai dalun mara ɗigo, dal kenan ko deli a Hausa. To shi deli ɗin mara ɗigo ne, sannan kuma shi ma a yi masa dhamma. Wa ba'daha ya'un mumalatun, sannan bayanta kuma a dalun ɗin, to sai ya'un ita kuma tare da imala, tana da kasara, amma kasara ɗin za ka yi mata imala. Ita ma mun san imala ko? To ya za a faɗa kenan? Eh, kakka faɗi fuɗin khalisa, a yi ishimami. Shi ne ka sha, bari muku bayani, ka shaƙa ma don maɗin ƙamshin kasara, shi ne ishimamin da yake magana. Bifa'in madmumatin dammata ishimamin. An gane? Yau to ka shaƙa mata ƙamshin kasara, kamar kasara za ka faɗa sai a ji ka faɗi damma, shi ne ishimamin da yake nufi a nan. An gane? Yauwa, fodiye, fodiye, fodiye. To ɗan Fodiyo da ake faɗa wannan da Hausa ne, su Turawan su suka canza asalin sunan daga yadda ake faɗan shi sai suna faɗansa haka. An gane? Sannan dalun ɗin damma ake mata. Akwai masu yi mata kasara, wannan kuskure ne, saboda su masana ga yadda suka ce a faɗa. To shi yasa za ku ga duk inda sunan ya zo, dal ɗin, deli ɗin an ɗora masa damma, ba za ka ga an masa kasara ba. Amma da yawa za ka ga waɗanda suke rubuce-rubuce, to in sun zo kan sunan ko littattafansu da ake bugawa, to sai ka ga dalin ɗin an mata kasara. To wannan khata'un ne sha'i'un la asala lahu. Bayan su Turawa sun yi abin da suke, saboda su ɗan Fodiyo suke cewa. An gane? Ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo. To di ɗin zaka ga sun sa ayi gabanta. To daga nan ne su kuma in za su rubuta da Larabci dalin ɗin sai su yi mata kasara. To wannan ba daidai ba ne. Ku koma littafin Ida'un Nusukh na shi a Shehu Abdullahi rahimahullahu ta'ala. To kaga tun da su adda abinsu kuma ba yadda za ka yi ko? Yawwa, Allah ya taimaka. To shi Muhammad ɗin nan bin Usman, ɗan Usman kenan. Kaga shi a Shehu Usmanu sunan kakansa aka saka masa, Ibn Salih Ibn Harun Gordo. Harunu ɗan Gordo. Gordo shi ma Fulatanci ne, ma'anarsa shi ne wanda yake rayayye, alhayu, wanda yake rayayye shi suke kira da Gordo, wanda aka haife shi bai mutu ba. Bin Jabbo bin Muhammad Jabbo, shi ba haka ake faɗansa, Jabbo ibn Muhammad, shi kuma ɗan Sambo ibn Ayyub ibn Masirana ibn Buba Baba ibn Musa Jakollo. To wa Musa Jakollo min ru'asa'i qabilati Torobbe Alfulatiya. Shi Musa Jakolo ɗin nan shine kakansu na 10. To shi na daga cikin jagororin ƙabilar Torobbe, Torankawa kenan, wanda su ne asalin Fulani, wanda karatunmu na Tazyinul Waraqat mun yi bayani mai tsayi akan wannan, insha Allah. To ana iya komawa a samu cikakken tarihin Fulani. An gane? Saboda haka su Fulani a asali za ku ga suna cewa a Alfullati, wasu ce Alfullani. To abin da ya bayi zuwa ga haka, ita Bajji Mango a wadda shi a Uqbatu Ibnu Nafi' ya aura, to cikin 'ya'yanta akwai wanda ake kira Alfulani, akwai wanda ake kira da Alfulati.
Shi ne an zo yi musu nisba sai a ce alfullati ko alfullani. Wasu sa ta'un, wasu sa nunun. To ko ne kasa yayi, wasu masana suna ambatar haka. To shi daga cikin Toraɓe, Toraɓe ɗin nan wasu sukan rubuta shi a haka: ta'un da damma, sannan wawun sakina, sannan ra'un, sannan dalun sakina, sannan ba'un da shadda da kasara tare da imala, Toraɓe. Wasu kuma suna rubuta shi ba tare da dalun ba, ta'un da damma, sannan wawun sakina, sannan ra'un, sannan ba'un mushaddada tare da kuma kasara tare da imala, Toraɓe. Alfulatiya, wadda ita ƙabilar Toraɓe ƙabila ce ta Fulani, allati hajarat min Tumbuktu, ta yi hijira daga Tumbuktu ila Futa Toro, zuwa Futa Toro. Ita Futa Toro a yanzu tana cikin Senegal. Ita kuma Tumbuktu tana ainihin arewacin ƙasar Mali a yanzu. To shi Musa Jakollo ɗin nan shine ya ɗibi wasu daga cikin Fulani da niyyar za su je su yi aikin haji. To har tafiya ta kai su daga Tumbukutu zuwa ainihin Futa Toro, wadda tana cikin ƙasar Senegal a yanzu. To daga nan ƙasar Futa Toro ko Senegal a yanzu, min samma ila Konni, zuwa garin Konni, a ga yana a Nijar in ka wuce Illela in ka bi ta Sokoto. To shi Musa Jakolo na yanzu, saboda haka Konni da ɗaɗɗin gari ne, an daɗe da gina shi. Min da Hausa, wanda gari ne shi ma na Hausawa. Fi awakhiril qarni thamin al-hijri, kuma ya zo ne a ƙarshe-ƙarshen ƙarni na ainihin wato takwas a hijira. Yanzu muna ƙarni na 15 ko? Yawa, ka kusan shekara 500 kenan da zuwansa a garin Konni. To an ce shi ya gina wannan birni na Konni. To da ya zauna nan haka, zuriya ana ta samun zuriya har wasu daga ciki kakannin ko kakan shi a Shehu Usman, wasu sai suka yi yankin Tawa, a can yankin Madawa a Maratta, wadda a nan ne aka haifi a Shehu Usmanu rahimahullahu ta'ala. To haka suka ci gaba da shigowa har suka zo ƙasar Gobir. Ko da aka zo da shi garin Ɗagel yana ƙarami, to a nan dai ya rayu a sauransu, kamin ya bar Ɗagel ɗin ya dawo Gwandu, kamin ya bar Gwandu ya koma Sifawa, kamin ya bar Sifawa ya koma Sokoto, kuma a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Walida Shehu Usman bi ƙaryati Maratta, an haife shi a garin da ake kira Maratta, wanda Maratta tana cikin Nijar a yanzu. Saboda haka a Nijar aka haife shi, a kuma tana can yankin Madawa. In ka bar Tawa, to za a ɗora ka ga godabin da titin da zai kai ka zuwa Madawa, kuma garin har yanzu yana nan. Yawmal Ahadi, an haife shi ranar Lahadi, kamar yadda kuma ranar Lahadi Allah ya karɓi rayuwarsa rahimahullahu ta'ala. Ran da ya zo duniya kuma a nafsin wannan yinin kuma ya koma ga Allah. Fi awakhiri safarin, a ƙarshe-ƙarshen watan Safar, wannan wata da muke ciki, hijira 1168, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, almuwafiqi, wanda ya daidai da 1854, 1754 miladi kenan. Qara alquran alkarima, ya karanta alqur'ani shi a Sheikh Usmanu, wa ba'd mabadi'il ulum ad-diniyya, da sashen wasu ilmomi na addini mada yadda yake a rubuce shi da yafi. Shi ma wani malami ne. Wa Hashim ne Zamfari, da Hashim az-Zamfari ba Zamfari, wal Hajj Muhammad ibn Raji, da kuma babban malamin nan nasu Muhammad ibn Raji, wanda a Sheikh Abdullahi ya yi maganarsa a cikin Tazyin. Haka suna ji da shi ƙwarai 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 da gaske. Shaykhu shuyukhi, menene a wancan baiti dai na Muhammadu Bello, shaykhu shuyukhina Jibrilu. An tuna baitin shaykhu shuyukhina Jibrilu?
To Allah ya sa maka yana da cikin Infaqul Maisir, Infaqul Maisuri. To muna dan gwada mu gani ko ana karanta littattafan. To tunda na ji ba a kawo wannan baitin ba, ba a karanta Infaqul Maisuri. Dan duk wanda yake karanta littafin to dole ne ya haddace baitocin. Baitoci ne guda biyu. To za mu aje su, akwai inda za su zo za mu ambace su. Wada rasa ladaihim kutuban kathira, ya karanta littattafai masu yawa a wurinsu, fi mukhtalifil ulumi, a cikin ilmomi daban-daban, wal fununi, da fannoni, ila an sara ayatan fil ulumil islamiyya, sai da ya zamo wata babba aya a cikin ilmomi na musulunci, wal arabiyya, da kuma ilmomi na larabci. Shi yasa galibin littattafan luga da Shehu Abdullahi ya karanta, ai ya karance su ne wurin Shehu Usmanu. Shehu Usmanu babban malamin luga ne. Illa shi ya fi damuwa da ɓangaren al'ahkam da abubuwan da suka shafi al'akhlaq, rubuce-rubucensu sun fi yawa a can. To amma duk sauran littattafan nan na luga da ake karatu a zaure, to hannunsa ya karance su. Wa fataha Allahu alaihi, Allah ya yi masa buɗi. Wa nawwara qalbahu, ya haska zuciyarsa, bil imani, da imani. Wanta hat ilaihi ri'asatul ilmi al ma'quli wal manquli. A zamaninsa sai da ya zan jagorancin ilimi na istinbadi, shine ilimi na al ma'qul da ilimi na naƙali, to jagorancin sai yana wurin a Shehu Usmanu rahimahullah. Kowa ya cire masa hula. Wa duribat ilaihi abatul ibli sharqan wa garban. Haka ana buga wato awazun raƙumma in ana son su yi saurin tafiya, wannan jijjiga su ɗin da ake yi. To wato ɓangaren gabas da ɓangaren yamma, ibara ce cewa ana yin tattaki daga ƙasashe daban-daban, daga garuruwa daban-daban, ana zuwa don a kwashi ilimi da tarbiyya a wurinsa. Wa yaminan wa shimalan, dama da hagu. Wa akafa ala tadrisi, a Sheikh Usmanu ya duƙufa game da karantarwa. Daga cikin abin da ya ba muhimmanci shine karantar da ɗalibai ilimi. Komai ana karanta. Wata alifi, da kuma rubuce-rubucen littattafai. Wa allafa akthara min mi'ati mu'allafin, ya rubuta sama ga littafi 100. Ma baina ma sai yanzu zaka sa? To ma bainal kutubi, tsakanin littattafai, wal maqalati, da kuma maƙalu, yan ƙananan littattafai, as-sagira, ƙanana, idafatan ila al-qasa'id al-ajamiyya, idan an raba zuwa ƙasidu da yayi, da ya rubuta da Hausa da Fulatanci, saboda ba Fulatanci kawai yake ji ba da Larabci, yana jin Hausa, cikakkiyar Hausa. To shi yasa ko wa'azi ya zo ko karantarwa, in ya ga mafi yawan mutane Fulani ne sai ya yi Fulatanci, in ya ga mafi yawan mutane Hausawa ne sai ya yi Hausa, in ya ga mafi yawan mutane Azbinawa ne sai ya yi Azbinanci, don yana jin yaruka kala-kala shi a Sheikh Usmanu rahimahullahu ta'ala, tun da dama manufansa a gadi. Fil wa'azi, wajen wa'azi, wal irshadi, da shiryarwa, ka duba, wadda'awati, da da'awa, ilal jihadi, zuwa ga jihadi, allati, wadda wannan da'awar, a allati, wadda waɗannan ƙasidun, yana koma ma alƙasa'id, yablugu adaduha, adadinsu ya kai alfa ƙasidatin, wajen ƙasidu 1000, ba baiti ba. Ƙasida mafi ƙaranci a malama adabi baiti sai ya kai bakwai ake kiranta ƙasida. To yana da ƙasidu da ya yi ba da Larabci ba sama ga ƙasida 1000. To in ƙabilanci ya samu gaba zai yi haka? Ba zai yi ba. Kuma duk sun ƙunshi karantarwa da wa'azantarwa, rahimahullahu ta'ala. To unzur, ka dubi kitabal Muntakhab min al-adab al-arabi as-Sukkuti, za ka samu ƙarin bayani akan tarihin Sheikh Usmanu, shafi na 19 zuwa shafi na 21. Za mu ji mai littafin a nan gaba. Wa abuhu, to wannan ta ɓangaren sa shi kenan a karan kansa, kuma a taƙaice.
Wa abuhu, babansa Muhammadu Fodi ibn Usman, kana yulaqabu, ya kasance ana mai laƙabi bi Fodi bil lugatil fulaniya ko alfulatiyya, da yaren fulatanci, li'annahu faqihun wa alimun, saboda mahaifin nasa malami ne kuma faqihi ne. Mimma ya wa akhazahu, ya karɓe shi min shiyu ilmi, ya shahara da ilimi, wal fiqhi, da fiqhu, wal wara'i, da wara'u, tsantseni. Wa kana, shi Muhammadu Fodiyo ɗin nan ya kasance rajulan, wani mutum ne taqiyan, mai tsoron Allah. Iya yanko maka, za ka yi ta gani yana kawo maganganunsa a littafinsa. Saboda yadda aka bauta ma ita malikiya ɗin, to ya haddace. To ka gani, shi muktasar kan wannan al'adar gidansu ce, duk wanda ya taso sai ya hardasa, maza da mata, kowa taso cikin wannan zuriyar to sai ya yi hardar muktasar. To waɗannan wai su ake kira 'yan ta'adda. Allah ya sauwaƙa. Wa allamahum, ya koyar da su ta'aliman mumtazan, koyarwa wadda take mumtaza, mai kyau, kyakkyawa, wadda ta bambanta da ta sauran malaman. Ilimi ya ba su na haƙiƙa. Shi zai fara karantar da kai da hannunsa, ya fara koya ma ƙur'ani da larabci. In ka haddace ƙur'ani, wanda a Sheku Usman ya haddace ƙur'ani tun yana ɗan shekara 13 ya haddace ƙur'ani, kuma a hannun mahaifin nasa. Haka shi ma a Sheku Abdullahi tun yana ɗan 12 shi ma ya haddace ƙur'ani. Haka shi ma Muhammadu Bello, kuma duk a hannunsa shi Muhammadu Fodiyo ɗin, don malamin ƙur'ani ne, rahimahullah. Kuma ya yi haka ne li yusbihu ulama al-mustaqbal, domin nan gaba su zama malamai. A lokacin ba malamai ba ne, shine malami, kuma ya san rayuwa yau da gobe za a neme shi a rasa. To sai ba su ilimi, kuma sun ilmantu, sun ilmantu. To kai ba ka ɗauki wannan usulubi. To sharaɗi ne ka haddace muktasar kuma ka haddace ƙur'ani, wannan dole ne in dai ka fito daga wannan gidan. Wa fi tilkal ayyami, kuma a wannan lokacin, a waɗannan kwanakin, kana ta'alimu, karantarwa ta kasance fi garbi Ifriqiya, a Afirka ta Yamma, ya atamidu ala dirasatil lugatil arabiyya, ba a wasa da larabci. Duk da haka kuma ana dogara, ana itimadi da larabci sosai, don shi zai mayar da kai cikakken ɗalibi. Ba ka zo kana karatu kana ɓata fa'ili da maf'uli ba, da sunan kuma kai allama ne. To wannan ɓata addini ne da ɓata ilimi. Wa adabiha, da ladubbanta, suna kula da larabci sosai ƙwarai da gaske. Wanda na taɓa gaya muku littafin nan na luga, Alƙamusul Muhit na Muhammad ibn Yaqub Alfairuzabadi rahimahullah, shi ne daidai, ba Alfairuzul Abadi ba, Alfairuzabadi. A Shehu Abdullahi yake cewa ya haddace wannan littafin min awwalihi ila akhirihi. Ƙamus ne na luga, ya kawo kalma kaza ga ma'anarta, ga ma'anarta, ga ma'anarta. To ka gani, wanda maɗaba'ar da nake da shi wajen shafi 800 ne. Eh, shafi. Shi Muhammadu Bello a littafinsa a Shifa'ul Asqam yana magana akan littattafan da ya haddace. Ya ce ya haddace Mugunin Labib Libin Hisham Al'ansari, littafin nahawu ne. Ba za ka zama ɗalibin nahawu ba sai ka karanta shi ka iya shi. To Muhammadu Bello ya ce ya haddace shi. To kaga wannan ishara ne kan cewa suna kula da luga. Eh, to shi yasa ga mu ma ba ma wasa da ita, sai dai abin da ya fi ƙarfin mu.
To nan mun ka ɗauko. Kuma duk wanda a tare da mu dole ya bata kulawa, saboda yaren Ƙur'ani ne, yaren manzon Allah ne. Wa adabiha, da adabu na luga ɗin, wal fiqh, kuma suna kula da fiqhul islami. Wa kanat li ummihi Hawwa, kuma mahaifiyarsa shi a Sheikh Usmanu sunanta Hawwa, wa jaddatihi Ruqayyata, da kuma kakarsa Ruqayya, duk malamai ne su ma. Mahaifiyarsa malama, mahaifiyarta ita ma malama Ruqayya. To suna da daurin wata gudunmawa barizun wadda take bayyananna fi siyagati shakhsiyatihi, wajen kera shakhsiyar shi a Sheikh Usmanu. Su ma sun ba da gudunmawa, don su ma sun karantar da shi. Ya yi karatu wajen ita Hawwa ɗin mahaifiyarsu, kuma ya yi karatu wajen kakarsa mahaifiyarta. Al'ilmiya, ta ilimi, wal adabiyya. Wa kana ta ka gani min ahalil ilmi, a wannan zamanin ana lissafa su cikin malamai. To kaga kai da kake ta hayaniya, wannan shine a Shehu Usmanu, kuma kaji asalinsa. Kai muna jiran kai muna bayanin naka asalin, ka gaya mana kakanninka. Wa alal umumi, kai bisa ga gamewa, fa inna baita Shaykhi Usman ibn Fodi baitun, gida ne kasura fihi ulama, malamai sun yawaita a ciki. Shi yasa zaka ga kusan duk 'ya'yansa zaka ga malamai ne, mazansu da matansu. Al'alamu, waɗanda suke manya, fi ulumin luga, wajen ilimin luga al'arabiyya, wal aqaidi, da aqidu, ba sa wasa da aqida, wat tafsiri, da tafsiri, wal hadisi, da hadisi, wal fiqh, da fiqh. Wa bi hadha, saboda haka, nastati'u, muke da iko, an naqata, mu faɗa kai tsaye, mu yanke ko shakka babu, bi annahu, cewa a Sheikh Usmanu qad nasha'a, ya taso, wa tara'ra, ya rayu, fi bi'atin, a cikin wata al'umma ko wani yanayi, khasatin, keɓantacce, bil ilmi, da ilimi, wassalahi, da gyara, wal abqariya, da kaihin ƙwaƙwalwa. Ita basira, kamar abin da Hausawa ke faɗa, cikin nono suke shanta. Duk wanda ya taso ciki to sai ka same shi da abqariya, zakai, kaihin ƙwaƙwalwa. Al'amurin lazi sahala lahu tariqa, wannan shine ya sauwake masa hanya fi da'awati, zuwa ga da'awa, ila Allah, zuwa ga Allah, wa ta'sisi daulatul islamiyya, hatta kai ga ya kafa daula ta musulunci. Shi ma wannan bayanin gaba ɗaya ka neme shi, unzur kitaba al-islami fi Nigeria lidoktor Liwa'iddin, shafi na 86 zuwa shafi na 87. Wa tuwfiya rahimahullahu ta'ala, kuma rahimahullahu ta'ala ya rasu bi Sokoto. Shi Sokoto yana da saɓani wajen rubuta shi, wasu na sa sinun, Sakkwato, wasu sa sadu, amma ita kafin ɗin akan mata shadda kuma tare da dhamma, haka ta'u. Wasu kuma suka rubuta shi da wawun kamar yadda yake a rubuce a nan, wasu kuma sukan cire wawun ɗin sai su bar ta'un ɗin maftuha, Sokoto, bisadi ko bisin. Wasu kuma sukan faɗe shi da wazanin Bakka ko Makka, Sakkwato ko Sakkwato. To duk ana faɗa. Shehu Alwaziru Junaid a littafinsa a Tuhfatu Saniya duk yayi wannan bayanan. To amma dai wannan da aka kawo to shi ne da yawa zaɓin wasu malamai. Fi shahari Jumada, sun ce asalinsa sunan wani mutum ne masaki da ya zauna a wannan wurin lokacin bai zamo gari sosai ba, 'yan ɗakuna ne. To yana sana'a ta saƙa haka. To shi nan sa Sakkwato ko Sokkwato. To shi ne da ya zamo garin sai aka sa mai sunan mazaunin wurin. Wasu kuma suka ce a'a, daga addarbatu ne, ga ya can fasakkat wajaha. To suka ce daga na aka samu kalma ɗin. Saboda duk wani munafikin Allah in ya zo to Sakkwato takan duke shi. Ko Turawan sai da suka sha wahala. Wasu kuma suka ce a daga asukutu ne, waɗanda suka ce ana rubutawa da sinun ɗin, daga asukutu ne.
Yawwa, saboda tana da nutsuwa ba hayaniya a wancan lokaci, yanzu ba mu sani ba. Fi shahri Jumada al-akhira sanata, to ga shekarun da ya rasu nan, 1232, almuwafiqi gashi nan 1870, walahu 1817 ko walahu 63 sana, yana da shekara 63, kamar shekarun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wa min mu'allafatihi, daga cikin kaɗan na littattafan da ya rubuta, wanda in kana son ka san waye shi to ka neme su, ba wurin turawa ba. Daga ciki akwai mafi shaharar littafinsa shine Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda muna karantar da shi. Akwai Hisnul Afhami min Juyushil Awhami, shi ma an buga shi, yana cikin tsarin mu, za mu zo mu karantar da shi insha Allah. Akwai Asanidul Faqiri, shi kuma littafi ne da ya rubuta don ya yi bayanin sanadin duk wani ilimi da suka karɓa a wurin malamai, tun daga na ƙira'a, na fiƙihu, da na luga, da na tafsiri, da na hadisi. Mun karance shi wajen wani, shi kuma ya ɗauko daga wani, shi kuma daga wani, duk hadda isnadin aljanu sai da ya kawo wanda suke da shi, rahimahullah. Akwai Nurul Albab, shi ma mun karantar da shi. Akwai Najmul Ikhwan Yahtaduna Bihi bi Iznillahi fi Umuri Zaman, shi ma yana. Sirajul Ikhwan fi Ahammi Ma Yuhtaju Ilayhi fi Hadha Zaman, Nasihatu Ahli Zaman, Bayanu Wujubil Hijrati ala al-Ibadi wa Nasbil Imami wa Iqamatil Jihadi. Akwai Tanbihul Ikhwani ala Ahwali Ardi Sudani. Akwai Tamyizul Muslimina min al-Kafirina. Akwai Tamyizu Ahli Sunnati wa Ansarir Rahman. Akwai Sauqul Umma ila Ittiba'i Sunna. Akwai Bayanul Bida'i Shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu fi Abwabil Millati al-Muhammadiyya. Akwai Ta'limul Ikhwani bil Umuri allati Kaffarna biha Muluk Sudan. Sai da ya rubuta littafi akai dalilin da yasa ya ce sarakunan kafirai ne. Shi ma yana nan mahqut ne, ba a buga shi ba. Akwai Mir'atu Tullabi fi Mustanadil Abwabi Lidinil Wahabi. Akwai Ifhamul Munkirina Alayya fi Ma Amuru An-Nas Bihi wa Anhahum Anhu fi Dinillahi Ta'ala. Shi kuma littafi ne da ya tattara abubuwan da 'yan bid'a suke masa inkari, wanda su ne yake wa'azi da su. Akwai Aljawabu ala Su'ali fi Dalili Man'i Khurujin Niswani. Akwai lokaci wanda suka yi fatawar cewa mata su ma suna iya fita kamar yadda maza suke fita, wasu daga cikin malaman biɗa. To da aka yi wa Shehu Usmanu tambaya, shine sai ya rubuta littafi ya masa raddi cewa akwai dalilai cewa mata a kange su, kar su fita sai inda lalura. Ya yi masa martani. Akwai Irshadul Ikhwani ila Ahkami Khurujin Niswani, ka gani, sai ya sake rubuta wani kuma sai ya bayani akan hukunce hukuncen mata, in lalura ta kama to yayi kamata mace ta fita. Akwai Tambihul Hukami. Akwai Wasiqatu Ahli Sudani wa ila Man Sha'a Allahu min al-Ikhwani. Akwai Daliyatu Sheikh Usman fi Madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama mun karantar da ita. Akwai Ishiriniyatu Sheikh Usman fi Madhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Al'amru bi Muwalatil Mu'minina wan Nahyu an Muwalatil Kafirina, الفرق بين ولايات أهل الإسلام وبين ولايات أهل الكفر. Akwai Irshadu Ahli Tafrid wal Ifradi ila Sawa'i Sirati. Akwai Udadu Da'i ila Dinillahi Ta'ala, guzurin mai da'awa. Akwai Iqtibasul Ilmi. Akwai Wasiqatu Shaykh Usman ila Rajulin Yadda'i Annahu Alimun Yufassiru al-Qur'ana. Wani dan hayaniya ne an ka samu, sai ya naɗa kansa ya shi malami ne, yana tara mutane yana tafsiri, kuma bai da ilimi. Da shi ne a Shehu Usmanu sai ya rubuta masa risala, risala ce ƙayyama.
Ya tattara ulumu da ake buƙata kamin mai tafsiri ya fara, a ciki ya ambata. Ya ce, to kai mun san ka, baka da karatu, ka ji tsoron Allah, kar ka ja mana musiba. Fassara Ƙur'ani bisa jahilci yana haifar da kaza da kaza. Ya ambato wasu musibu wanda daga ciki akwai yunwa, akwai annoba, akwai fari, akwai yawan mutuwa da sauransu. Duk tafsiri bisa jahilci da karantarwa bisa jahilci suna haifar da waɗannan abubuwa. To akwai su yanzu ke. To Allah ya tausaya mana. To sai ya aika masa, ya yi masa nasiha, ya ce ya ji tsoron Allah, bai kai ba. To insha Allah za mu samu dama wani lokaci ita ma sai mu karantar da ita, tana da muhimmanci sosai. Almabahasu thani, mamaliku biladi Hausa, masarautun garuruwan Hausa. Tanqasimu biladu Hausa almutamarkiza fi shimalin Nijeri. To garuruwan Hausa waɗanda suke da marakiz, waɗanda suke aka kafa su a arewacin Najeriya, amma fa wannan kasawan siyasatan an yi shi ne a siyasance, ba addinance ba. A addini babu wani abu kudu arewa. Turawa suka yi wannan, wancan tarihin da muka yi mukaddima da su. To daga cikin abin da suka yi akwai wannan, sai suka raba Najeriya biyu, akwai kudu akwai arewa ta fuskar siyasa. Ila duwailatil asaliya, game da kawo dauloli waɗanda suke na asali, wal far'iyya, da kuma waɗanda suke rassa. Akwai waɗanda masarautu ne tun kamin a samu a Shehu Usmanu a haife shi, to akwai su, amma ba sarautu ne waɗanda aka kafa su da sunan musulunci ba. Ba a kafa su da sunan musulunci ba. Ina na kallaka abin naka? Ba a kafa su da sunan musulunci ba. To akwai waɗanda su kuma rassa ne. To su ne waɗanda ake kira Hausa bakwai banza bakwai. To wannan shine za a yi bayani a kansa. To a siyasance ne aka yi shi, amma a ilmance babu abin da ya bambanta tsakanin Hausa bakwai da banza bakwai, ba wani abu na ilimi a kai. Saboda haka babu wani abu banza bakwai Hausa bakwai. Kamar yadda za mu ji. Na farko, masarauta ta farko, Mamlakatu Kano. Akwai masarautar Kano tun kame a Shehu Usmanu ya zo akwai ta. Masarauta ce mai cin gashin kanta, kuma tana gudanar da abubuwa, kuma ana musulunci tun kame a Shehu Usmanu ya bayyana. Akwai Mamlakatu Zazzau, akwai masarautar Zazzau, Zaria kenan. Ita ma masarauta ce ta musulunci, duk da kuma akan samu waɗanda hatta ba musulmai ba kuma su jagorance ta, kamar yadda bayani zai zo. Akwai Mamlakatu Daura, masarautar Daura. Akwai Mamlakatu Gobir, akwai ta Gobir ta Sokoto kenan a yanzu. Akwai Mamlakatu Rano, akwai masarautar Rano, ita ma masarauta ce mai zaman kanta a wancan lokaci. Akwai Mamlakatu Kashina, wadda ake kira Katsina. To Mamlakatu Burum ta Gabas, wasu kuma suna faɗansa Birum, Birum ko Burum ta Gabas. Ita kuma lokacin tana can yankin tsakanin Adamawa da kuma abin nan, tsakanin Adamawa da ina nake son in ce, da wani sashe na Taraba, irin su Wukari da sauransu. To ita ma akwai masarauta wadda ta haɗe wannan yankin a wannan lokaci, shi yasa aka kira ta da ta Gabas, saboda tana gabacin Najeriya. To hadhihi al-mamaliku as-sab'u hiya al-asliya. To waɗannan su ake kira da Hausa bakwai. Su ne masarautu guda bakwai na asali bisa kakkasa su da aka yi ta fuskar siyasa. Dama su akwai su, kuma kowace zaman kanta take, ba ta tare da waccan, ba ta tare da waccan. A Shehu Usmanu, albarkacin jihadin shi ne ma sai aka haɗe masarautun gaba ɗaya suka koma masarauta ɗaya, kuma akan musulunci. Amma wancan lokaci a rarrabe suke, balma har da yaƙe-yaƙe kamar yadda za mu gani.
To wa hadhihi al-mamaliku sab'u hiya al-asliya wa hunaka ghayru al-asliya, akwai waɗanda ba na asali ba wanda suke kira banza bakwai. Akwai mamlakatu Zamfara, akwai mamlakatu Kabi, akwai mamlakatu Yawuri, akwai mamlakatu Nufe, akwai mamlakatu Bargu, akwai mamlakatu Gurma. To wasu na ƙarawa da ta bakwai ɗin, wasu sa Ilorin, wasu kuma su sa wata, don ita banza bakwai akwai saɓani. To haka suke masarautu tun kamin bayyana a Shehu Usmanu, kuma kowace masarauta daban take da uwarta. To amma walaisa hunaka tafsirun wadihun, babu wani fassara wanda yake a fili lihazar takasimi ga wannan rabawan, babu. Duk wanda ya faɗe shi in ka tambaye shi ya yi ma bayani ina wannan rabawan ya samu asali, to babu wata magana da zai kawo maka a ilmance. Al-ittibati wanda aka yi shi haka kawai sadahiyan, ba bisa wata ka'ida mu'tabara ba. In an ce shay'un i'tibatiyun, abin da ake nufi kenan, ma'ana abin da aka faɗe shi ba wai ya gino akan wata ka'ida ko wani dabit wanda yake mu'tabar ba. To haka shi ma wannan takasimi. Me dalili? Li'anna kullu min Zamfara, saboda su waɗanda ake kira da banza bakwai kamar Zamfara wa Kabi da sauransu, lam tu'raf lahuma ayyu lughatin tarihiyya ghairu lughati Hausa, ba san su da wani yare in ba Hausa ba. Kamar yadda su waɗancan Hausa bakwai ba a san su da wani yare in ba Hausa ba, to haka su ma banza bakwai ɗin. To ina ne rabawan ya samu asali? Kaga an yi shi ne a siyasanci kawai, ba wai a ilmanci ba. Wa yumkinu, yana yiwa an yakuna hadha taqsimu, sai shi malin ya ce a fahimtarsa zai iya yiwa wannan rabawan ya samu tushe ne taqsiman hadariyan, rabawa ne ta fuskan ci gaba. Bi ma'ana abin nufi anna tatawwuran nuzumu siyasi, cewa ci gaban tsare-tsare na siyasa wal ijtima'iyya da na society na al'umma fi ba'd duwailati, a sashen wasu dauloli ko wasu masarautu, to kana asbaqa minhu fi duwailatil ukhra, ya riga na wata daular. To ta fuskar haka kila suka kalli su waɗancan Hausa bakwai sun fi ci gaba ta fuskar siyasa, kuma su suka riga ci gaba akan na banza bakwai. To shi yasa aka yi wannan takasimi. Wanda ya wannan maganar ka dibi littafin Unzur Kitaba al-Islam fi Nigeria lidoktor Muhammad Liwa'iddin a shafi na 84 zuwa shafi na 89, wa Infaqil Maisuri, da kuma littafin Infaqul Maisur shafi na 44. To duk zaka samu wannan magana. Imtizaju Hausa min qaba'ila muta'addida, yawwa, cakuduwar Hausa da ta fuskar ƙabilu daban-daban. Kamar yadda muka faɗa a ɗazu, ita Hausa asali babu wata ƙabila ƙwaya ɗaya da aka cewa ga ta ita ce tushen Hausawa, babu. Ƙabilu ne in ka ga mai karatu, amma in ka koma littattafai na tarihi to abin da za ka gani kenan. Wa Hausa laisu ƙabilatan wahida, Hausa ba ƙabila ƙwaya ɗaya ba ce. Wala iddata ƙaba'ila, kuma ba ƙabilu da yawa ba ne tan hadiru da suka gangaro min asalin wahidin, daga tushe ɗaya, sai aka kira su da Hausawa, ba ko ɗaya a ciki. Walakin nahum, sai dai su Hausawa, mazijun min iddati ƙaba'ila, sun garwayu ne da ƙabilu daban-daban. Shi yasa ko da a wancan lokaci, hatta a yanzu, wani da za ka bibiye asalinsa za ka isko ba zabar ne ko ba fulatani ne, amma kuma yanzu ya rikide ya koma bahaushe. To tun tale-tale su ma haka suke. Takawwanu, da suka kasance abaral usuri, wato a matafiya ta zamunna, min iddata arakin, ta asali daban-daban. Ma'ana kenan asali daban-daban daban-daban. To su ne sai suka haɗu, sai suka cakuɗe wuri ɗaya. Warrabiqatul lati, Mai ɗaurewa, alaƙa wadda take haɗawa, tarbitu bainahum, wadda take haɗa tsakaninsu, hiya lugatu Hausa, sai zan kowansu Hausa yake yi. Wal masalihul mushtaraka, da kuma wasu masaloli da suka, masalahohi da suka yi tarayya a cikinsu. To waɗanga abubuwa guda biyu sai suka bayar da dama sai aka kira su da Hausawa. Walakinnahum, sai dai su, ragama zalika, kasancewar tare da haka, lam yakunu ummatan wahida, ba su zama al'umma ƙwaya ɗaya ba wadda za ka ce ga tushensu. Duk abin da za a kawo ko wasu za su faɗa, to in ka bibiya sai ka ga a su ma daga wata ƙabila suka fito, kamar Kibbawa ɗin. To su ma in ka bibiye tarihi da ake cewa su ne asalin Hausawa, ko mutanen Ethiopia, to za ka ga su ma asalinsu daga wata ƙabilar da ya ce, daga wata ƙabila ce. Ina fatar an gane. Sai ce nazaran linuzu'ihim, kuma wannan duka kallo ne zuwa ga karkatuwarsu ilar ruhin listiqlaliya, zuwa ga wata mafuskanta ta cin gashin kai. To shi yasa sai aka kira su Hausawa gaba ɗaya. Saboda haka su Hausawa sha'abun ake kiransu. A sha'ab shine waɗanda suka taru ƙabilu daban-daban. An gane? Yawwa, ƙabila kuma ita ce wadda ta fito daga wani tsatso ƙwaya ɗaya. To haka shi a Doktor Muhammad Liwa'uddin ya ambata a wancan littafin nasa a Al-Islam fi Nigeria, idan kun duba shafi na 40 da ainihin takwas. Yawwa, to kaga daga nan babu tun wani a banza bakwai. Saboda haka ko dai a kira mu da Hausa bakwai ɗin, yawwa, ko a ce Hausa 14, shikenan. A kira mu da Hausa 14, a garawa galla. Saboda haka mu ba banza bakwai ba ne. Wannan 'yan siyasa ne kawai suka yi shi, amma bai da wani abin na asali. Ina fatar an gane. To kaga abin da zai fa'idantar da shi ɗan da'awa Hausa, ya san cewa abin da yake kira don ya kare ba fa ƙabila ba ne ƙwaya ɗaya, ƙabilu ne daban-daban. Duk wanda ya shigo yana magana da Hausa, to shi ma za a iya kiransa Bahaushe. To kaga asalin abin da suke kira don shi babu shi ma kwata-kwata, babu shi. Da'awa suke bisa iska. Kuma hakan ba wai laifi ba ne ta fuskar su Hausawa, akwai ƙabilun da a haka ba wani laifi ba ne. Ba laifi ba ne, tunda haka Allah ya tsara al'umma. Shu'uban wa qaba'il, haka Allah ya tsara. Wasu haka suke tun asali. Me farkon ayat? Ya inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il. To kaga haka tsarin Allah yake. Akwai waɗanda asalinsu su sha'ab ne, wasu kuma ƙabila. To me matsala? Babu wata matsala ai. Lokaci ko? To ba laifi. Nan za a dasa aya karo na biyu kenan insha Allah, sai a tashi al-mabahasus salis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. To abi ka shigo? To masha Allah. To Allah ya taimaka. To sai in an shirya sai abin nan. So muke mu yi sauri. Insha Allah.